Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin sabon shirin 'Yar Cikin Gida, wanda muke tattaunawa da 'yan jarida waɗanda suke alaƙa da aikin jarida ko kuma kafafen yada labarai baki ɗaya. A wannan rana muna tare da shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyo Kano, wato Alhaji Adamu Ibrahim Dabo Dawakin Tofa. Kuma zai kamar yadda kuka sani, wato shiri ne da yake lalubowa waɗanda suke wato suka yi gwagwarmaya a cikin wannan aiki, kasancewar aiki ne da ake yin sa domin hidimtawa al'umma. A wannan lokaci zai yi sallama a gare ku kafin mu tunkari takaitaccen tarihinsa da kuma yadda aka yi tsunduma cikin wannan aiki. Barka da zuwa cikin wannan shiri mai albarka.
To madalla, masu kallon mu watakila da sauraron mu, ina yi muku barka da wannan lokaci.
To masha Allah. A bisa al'adar wannan shiri mukan so mu ji, ko al'umma kan so su ji, ana jin Adamu Ibrahim Dabo a gidan rediyo. Wane ne shi a taƙaice? Yanzu gashi ana kallon ka kai tsaye.
Na. To a karo na biyu, jama'a assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu. Malam Abubakar, kamar yadda ka tambaya, da farko dai sunana Adamu Ibrahim Dabo. Kuma ni mutumin Dawakin Tofa ne, haifaffen cikin garin Dawakin Tofa. A shekaru kusan 50 da suka gabata. An haife ni a garin Dawakin Tofa wajejen shekarar 1973. Kuma na yi makarantar firamare da ta Alkur'ani a cikin garin Dawakin Tofa, wato Central Primary School ta Dawakin Tofa. Na yi makarantar allo ta marigayi Malam Badamasi a unguwar Liman, Allah ji kansa da gafara.
Amin.
Daga nan na wuce na tafi ƙaramar sakandare ta Arabiya da ke garin Dawakin Tofa. Na yi shekara 3. Da na kammala ta, sannan kuma na matsa gaba na yi jarrabawa a wannan lokaci guda biyu, da ta placement ɗin nan da ake magana yanzu da kuma ta shiga makarantun kimiyya da fasaha. A wannan lokaci 1988. Allah ya ba ni nasara, jarrabawa biyu ta fito. Ɗaya Wudil, ɗaya kuma Science Secondary School Dawakin Tofa, makarantar sakandaren kimiyya ta Dawakin Tofa. To a lokacin magabata sai suka zaɓa min makarantar science a 1989 kenan. To na je nan na shekara 3, na gama 1991. To daga nan sai na wuce zuwa kwalejin share fagen shiga jami'a ta CAS da ke nan Kano, inda na yi karatun nan na share fagen shiga jami'a, Wanda ake a lokacin crash program muke, saboda wani lamari na yajin aiki da aka daɗe ana yi a wannan lokacin Babangida.
Shiga jami'a, na'am. Ana yi.
To sai aka taƙaice karatun, shekara ɗaya ake yi. To mu ina jin ko cikin wata 6 ko 8 muka yi shi. To muka kammala, na samu sakamako mai kyau. Watakila abin da zan so magana, makarantar kimiyya ne. To amma kuma Allah cikin ikonsa, da na kammala na samu abin da duk darasa na kimiyyar na ci da sauransu, da na samu kuma mafi ƙarancin darussa 5 ɗinan credit da ake magana akalla. To amma sai Allah ya kaddara, tun da na taso dama ni mutum ne mai sha'awar sauraron rediyo.
Wato akwai sha'awar aikin tun a baya kenan.
Duk wanda ya san ni ya san tasowata, ina da rediyo ya karama, Rediyo Kaduna ba ta wuce ni, BBC Amurka, sashen Hausa na Deutsche Welle, gidan rediyon Jamus baya wuce da ya karamar rediyo ta. Duk abin da ka tambaye ni na san me yake faruwa a ƙasa tun a wancan lokaci. Saboda haka da na zo aka bani admission a CAS, aka bani biology, geography, biology combination ɗin kenan, wani rukuni biology, geography, ba zan manta ba, da geology a wannan lokaci. Kaga darasa ne na kimiyya.
Na kimiyya.
To amma abokai, saboda wannan sha'awa tawa, ina son aikin jarida, abokai nan take muka shawara sai suka juya mu ra'ayi, sai aka ce to an aikin jarida kake so, to ka je ka ɗauko rukunin kwas wanda zai ɗora ka a wannan layi. Saboda mu ba mu samu irin jagorancin nan na masana ba, kusan mu muka tsara wa kanmu. Saboda haka sai ne shawara da wani abokina, yana nan yanzu haka, shine shugaban sashen geography na Jami'ar Yusuf Maitama Sule nan, Dr. Nura Yara Dawakin Tofa, amini na ne, dan uwa, tare muka taso. Saboda haka muka yi shawara sai na canja.
Kwasa-kwasai, sai na koma sai na rungumi abin da zai ba ni dama in karatu aikin jarida. Na rungumi gamman, kaga dai ban yi darasin gwamnati a sakandare ba.
A Sakandare ba.
Gamman, yawwa, na ɗauki ko su Hausa ne da a lokacin da makamantan haka.
Na'am.
Saboda haka sai muka canza kwas, sai muka fara. Na yi jarrabawa, na gama, na samu maki 15 ne gaba ɗaya, na samu 12.
Na'am.
Saboda haka sai na nemi tafiya jami'a, na nemi jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria da jami'ar Bayero. To jami'ar Ahmadu Bello a lokacin nan ana ta yajin aiki nan, an kafa Kwantagora, ya yake da suna, wani marigayi jihar Kwantagora, an kai musu shine makan toma.
Na'am.
To aka ɗau lokaci ba admission, sai na samu a nan Bayero.
Na'am.
Sai na zo aka bani, ka san mu waɗanda muka karatu a JMB, maimakon ka fara level 1, in dai ka kai wani mataki na cin jarrabawa, sai a baka level 2.
Eh, sai ka Na'am.
Sai ka shekara 3 gama digiri. To maimakon shekara 4, ni da level 2 na fara saboda sakamakon da nake shi a wani lokaci.
Ya yi kyau tun a wancan. A wace shekarar kenan?
Eh, sai na yi. To wajejen 1994 zuwa da 95 na shiga, na dai gama 1999 gaba ɗaya, kuma na tafi Maiduguri.
Na'am.
Ba Maiduguri ba kai, Enugu.
Na'am.
Maidugurin ta faɗo min ne saboda da can zan je bautar ƙasa, to sai kuma aka sake hautsanawa, sai aka mai da ni Enugu.
Sai ka koma Enugu.
Aka kai ni Nsukka, akwai wata makaranta Shalom Academy, a nan na shekara guda ne aikin hidimar ƙasa.
Hidimar ƙasa.
Kuma lokacin da na gama jami'a, har na fara jami'a na gama, babu inda na samu kamar faɗuwa na darasi na jarraba da za a ce ba za ta sa ka tsallake ba.
Na'am.
Allah bai bayar ba, lafiya lau aka shiga har aka gama.
Na'am. Na'am.
To wannan shine da na je na gama bautar ƙasa shekara guda a Enugu, na koyar da harshen Turanci, tunda an ga ina da mass communication, na karanci aikin jarida, sai suka bani koyarwar Turanci.
Na'am.
To da na gama, na dawo nan gida Kano. To Allah cikin ikonsa a wannan lokaci, Allah, a shekara ta 2000 zuwa 2001, akwai wani tsari da ake da shi a lokacin ɗaukar ma'aikata a Kano.
Na'am.
Ban fi wata 6 ba, sai a garinmu aka ce ana son yara waɗanda suka yi karatun digiri. Dawakin Tofa na tattara, sai na mika. Akwai wani yayanmu yana na, Allah ya kara masa lafiya, Ali Bashir Nikel, tsohon shugaban hukumar ba da agajin gaggawa ta jiha, sai ya karɓi sakamako na tun ma kamun in gama NYSC.
Na'am.
Saboda haka ina gama, na kawo wata na dai 6 da gama NYSC, sai aka ɗauke ni a gwamnatin jihar Kano, kuma aka turo ni gidan rediyon jihar Kano.
Tun a wace shekarar kenan ka fara aiki?
A shekarar 2001.
2001.
Eh.
Kusan shekara 20 dai kenan.
A shekara 20 yau.
Ana fama da
Kwarai kuwa, ƙwarai kuwa, na zo na fara aiki a nan.
Na'am, to lokacin da ka fara, duk da kasancewar akwai sha'awar aikin a tun a farko, tun kafin ka karanci fannin. Fanni daban-daban ne a aiki, akwai sashen gabatar da shirye-shirye, labarai, wanne ka fara ɗauka a lokacin da ka fara aiki?
Na'am. To abin da ya faru lokacin da na zo gidan rediyon jihar Kano, akwai ubanmu fitaccen ma'aikacin rediyo da ya ce baya so a ce ma ɗan jarida, ya fi so a ce masa ma'aikacin rediyo, Alhaji Ali da Ahmad Getso, Allah ya ƙara man lafiya.
Na'am.
To shine shugaba a lokacin.
Amin. Na'am.
To da aka turo mu daga hukumar ɗaukar ma'aikata ta jiha muka zo gidan rediyo, a waɗanda aka zaɓo aka turo, don an turo wajen mu takwas ko 10 a lokacin nan gidan rediyo.
Na'am.
To da muka zo sai ya ce to duk a tattara mu, sai aka yi mana jarrabawa. To da aka yi mana jarrabawa, sai aka yi mana kuma jarrabawa ta baki da ta rubutu da ta fassara. To ashe sai daga baya na gano a lokacin so ake a ware kowa daga wannan jarrabawa ta cikin gida. An ji mun zo da takardunmu na digiri, mun yi mass communication ko da sauransu ko da Hausa da sauransu, amma ina ya kamata? To da aka duba, ni dai da wani mutum ɗaya, sai aka turo mu sashen labarai da al'amarin yau da kullum.
Na'am. Tun a wancan, tun farko ma a kan sashen labarai.
Eh, raguwar a wannan kawai ana wannan, Sannan akwai waɗanda kuma a cikin jarrabawar a lokacin aka nuna ba za su iya aiki a rediyo ba, duk da an turo su. Saboda haka aka mai da su hukumar ɗaukar ma'aikata, aka canja musu waje. Mu kuma da aka ɗauke mu a rediyo, ni dai da wani mutum ɗaya ba zan iya tuna ba, aka turo mu sashen labarai da al'amuran yau da kullum.
Na'am. To a nan kake.
Wanda har yanzu a nan nake kuma.
To rahoto ka fara ɗaukowa kenan?
Eh, da aka turo ni gaskiya sai aka ajiye ni a kamar sashen labarai wajen fassara.
Na'am.
Aka fara koya min fassara, aka ajiye ni a sashen taska. Muna da wani shiri wai taskar labarai.
Na'am.
Saboda haka shi ma ina ganin yadda ake ɗauko labarurruka na ban tausayi, na ban al'ajabi, daga jaridu da mujallu na duniya, da sannan kuma da kuma abubuwan da suke faruwa a gari. To akan ɗan tura mu mu ɗauko.
Na'am.
To gaskiya da wannan na fara fassara da kuma ɗan ɗauko labarai nan da can.
Na'am. Wanne ka fara ɗaukowa?
Labarin da na fara ɗauko a lokacin nan a yanzu haka ba zan iya riƙewa ba saboda lokacin da 'yan yarinta a ciki. An gane? Amma dai Abin da zan iya tunawa na dangane da abin da ya shafi labarai, akwai wani labari da na aka taɓa tura mu wani shiri wai shi Raya Karkara.
Na'am. Na'am.
Sunan shirin a nan gidan rediyon Kano. To sashen shirye-shirye ne suke gabatarwa, akwai Al'amar Sharifai, shi ne shugaban shirin.
Na'am.
To sai aka ce ana buƙatar a haɗa shi da reporter mai ɗaukar rahoto. Shi in ya zo zai yi shiri, shi ko wanda ya raka shi daga sashen labarai zai zo ya rubuta labari. To sai muka tafi, sai aka tura mu wani ƙauye ƙasar Gabasawa.
Na'am.
To da muka je muka dawo, sai na zo, shi ne fitata ta farko ɗin zan ma iya tuna.
Eh, na'am.
To da muka zo sai aka ce in je in rubuta labari, sai na ce to.
To.
To da na je sai na rubuta labari, tsab labari yayi. Amma irin abin da ake kira a turance mute, wato ba rahoto ba muryoyi a ciki, kawai labari ne zarzar zarzar kamar paragraph sadara huɗu ko biyar haka.
Eh. Eh, amma kuma ba muryoyin mutane.
Ba muryoyi, ɗaya kenan. Na biyu kuma da Hausa na rubuta shi. A Hausa kawai.
Na'am.
Sai na kawo, akwai wani editan mu a lokacin, Aminu Sa'ad Beli, yana nan shi ma.
Na'am.
Na kai masa, da ya kalla sai ya ɗan yi murmushi, sai ya haɗa ni da wani a lokacin ana cewa da shi Nasiru Ahmad Ƙaraye. Sai ya ce da shi ga shi nan da Allah mu je ya ɗan gyara min yadda abin nan yake. Sai muka dawo muka zauna da shi, sai muka juya abin sai ya koma Turanci.
Na'am.
Ni abin nan ɗauka labarin an kawo kawai da Hausa ake kawo shi, ashe da Turanci ake kawo shi, edita ya duba sannan a sake fassara shi ya koma kuma Hausa.
Da Hausa ake yin sa. Eh, a fassara shi ya koma Hausa.
To ka ji abin da ya faru.
To, a yanayi na kasancewar wannan aiki, wato ba za ka rasa mutum da irin gwagwarmaya ce dama ta al'umma. Tunda lokacin da ka fara ma dama magana ake ta raya karkara, inda ka fara zuwa batu ne dai na al'umma. A ƙila ba mamaki suna cikin wani yanayi ne a je a tsame su, kuma ku je ku shaida, ku ɗauko, ku sanarwa da duniya.
Mm.
Akan samu wato ƙalubale nan da can, misali wajen ɗauko rahoto, ba mamaki ko wani abin al'ajabi ko kuma wani abin tausayi ko kuma wani abu ƙila a je ma ƙalubalen da 'yan jarida suke fuskanta ko ka je ɗaukowa ma a hana ka.
Mm.
Akwai wani ƙalubale da ka taɓa fuskanta a makamancin wannan?
To, akwai ƙalubale na aiki da aka fuskanta.
Na'am.
Na ɗaya dai ban sani ko muna zuwa nan gaba da na gaya maka na fara aiki a sashen labarai da Taska da waye.
Na'am.
Ban fi wata 5 ba 6 sai aka bani in ci mai gabatar da shirin Taskar Labarai, producer kenan.
Na'am. A cikin watanni.
A cikin watanni ina matakin albashi na 8.
Na'am.
Kuma akwai waɗanda su kuma su suke karanta, presenters, shi kuma a lokacin yana matakin albashi na 10.
Na'am.
Ni kuma ina matakin albashi na 8. Ban san me aka gani ba sai aka ce ni zan dinga shirye shirin, shi kuma ya gabatar. Amma fa na gaya maka gaban da ni yake a matakin aiki, sannan kuma na tadda shi a gidan wajen shekara 5 ina jin ko sama da haka a sashen.
Aiki. Na'am. Kai kuma a lokacin watanni kawai kai.
Yawwa, sai to kaga babban ƙalubale ne. Ban san me aka gani ba aka ce ni zan shirya shi kawai sai dai ya zo ya karanta.
Na'am.
Amma ni ne mai shirye shirye. Kuma aikin jarida ya gaji haka. Watakila sun ga wani abu ne saɓanin haka da Allah da shi ya barwa kansa ne, kuma muka yi muka gama lafiya.
Na'am. Na'am.
To abin da zan tuna na ƙalubale shine akwai ina shirin Taska,
Na'am.
sai wani mutum ya zo, sai ya ce akwai ga ya zo man da wani soso irin na tsawon da ake saka a tangaran. Kayan tsakanin tangaran haka akwai wani soson yankakkun takardu.
A tsakani.
Sai ya kawo kuma Alƙur'ani ne bugun Misira. An yayyanka shi gutsun-gutsun a ciki. Sai ya kawo ya same ni muka gaisa, sai ya ce da ni wani shugabanmu ne a nan sama ya turo shi guna. Gashi na ce to ya na ga wannan, sai ya ce ai matansa ne suka saya a gun 'yan kwalla fanteka.
Eh.
Amma gashi yanzu a garin nan na Kano za a dinga yin wannan al'amari haka. Ana yanka Alƙur'ani haka. Sai na ce ka amma nan duk wanda ya yi wannan ko ya san me wannan. Sai na ce amma ya za a yi mu san waɗannan mutanen a ina suke? Sai ce shi irin mai yawon nan ne a unguwa, shi ma matansa ne suka saya suka gani.
Na'am.
Amma zai tambayi matansa. Ko da Allah zai sa tunda mai zagawa ne ya zagayo.
Wataran ya zagayo.
Eh, sai na ce to ka je idan ya zagayo abin da nake so ka tambaye mun shi. Cewar dan ka ce ya zo gidan rediyo ba zai zo, amma a hikimance ka kira shi ka nuna cewa ina yake ɗauko wannan kayan nan da ya ɗauko. Sai ya gaya maka. Allah bashi in ya faɗi inda yake ɗauko kayan kuma sai mu je mu ji wannan abin mu je musu da shi. Wane yaron ku ne? In yaron ku ne wannan abu ya ce abun ku ya ɗauka, ya aka ta faru? Haka ku aka yi.
Ya zo nan ya ce ya same shi, ai ya faɗi sunan wani Alhaji a kasuwar Kurmi, ya ce shi yake ba shi kaya.
Na'am.
Sai in ce to shikenan, sai na tura ɗaya daga cikin abokan aiki da suke ƙasa na.
Na'am.
Sai in ce maza je ka kasuwar Kurmi ka nemi shago ka tambayi sunan wannan Alhaji. In ya ce gashi, kakka nuna wannan abu, ka ɓoye tukun. In ya ce shi ne, ka ce ya san wani wane wane. In ya ce ya san, ya tabbatar maka ya san shi, kuma ya ce su suke ba su kaya. Ka san da ba irin wannan kayan ake ba su sayar, sai su ɗauki nasu kawo. Talla ne. Sai na ce to sai ka bashi wannan, ka ce to ya ce a nan ya saya, sun san wannan. To hakan ko aka yi. Ya tafi ya je ya samu wannan Alhaji, ya same shi, suka gaisa, ya ce to shi ga daga inda yake, kama ya gaya masa daga rediyo yake. Akwai wane wane mai talla, ya ce ya san shi, kuma shi su suke ba shi kaya. A nan yake ba shi kaya. Ya ce to kaga abin da muka samu a ciki. Sai ya ce to shi dai wannan bai sanya akai ba, amma hakika su suke ba shi kaya. Sai ya ce to yanzu kai magana akan wannan. To sai ya magana cewa su ba san inda ya samu wannan abu ba. To ka san shi aikin jarida abin da ake so ka ba kowa haƙƙinsa. Tunda shi ya gina ganin an yi ba daidai ba, ya kawo mana, mun ɗau muryarsa. Shi kuma wanda ake mun bi mun yi bincike a hankali har mun samu wanda ya yadda shi ya ba da kayan nan. Amma shi dai ya ce bai sanya wannan abu ya faru ba, amma shi ya ba da wannan kaya. Saboda haka a wannan lokaci muka zo muka yi labarinmu. Tunda ya yi magana, da dai bai magana ba, ya ƙi magana, to za mu kalli yanayin abin, watakila mu ma mu san da yadda za mu yi mu bullo labarin. Amma tunda ya yi magana ya ce ba shi ba, sai muka yi. Amma mun yi ne don mu jawo hankalin mutane, ga wani abu ana yi, mutane in sun je sayan irin wannan su kiyaye, ga wani takidi da ake da shi na cin zarafin addininmu na musulunci. To wallahi muna yin wannan abu kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku, mutumin nan sai ya zo ya dame mu, sai mun haɗa shi da mutumin nan da ya kama wannan abu. Muka ce kai da kace ka san shi? To ƙarshe dai in taƙaice, wallahi ba mu san shi ba, tunda mu zuwan mu ne, ba lamba waya ya ba mu ba. Ashe mutumin nan ran nan ina zaune, sai shugabana na lokacin a gidan rediyon Kano sai ya sauko, sai ya kira ni, sai na je, sai ya ce da ni mun taɓa yin labari iri kaza. To ni kuma tunda na ji ya zo ya matsa yana ta neman abin, har da cewa wai zai ba da kuɗi, na ce to me na kuɗi? Kamar yana ganin ɓoye wancan muka, sai na gane da wata matsala. To sai na je na ɗauki wannan kaset ne a lokacin, tape, CD.
Na'am. Eh.
Sai na ɗaukar, na ce to akwai matsala, sai na shirye rigimar, sai na ɗauka na tafi da shi gida, sai na aji, sai na ɓoye shi, saboda ban san ta inda za a bullo a yi min wani makirci ba, tunda neman abin ake, kuma za a yi haɗa baki da abokan aiki a zuwa ɗauki abin. To sai na bi inda muke adanawa, sai na je na karɓa abin.
Sai ka ɗauki.
Eh, sai zama duk duniya ba mai kwafi sai ni. Sai na je gida sai na aje shi. Wallahi da aka kira ni aka tambaye ni, shugabana na lokacin, na ce eh ƙwarai mun yi. Ya ce to ina abin yake? Sai na ce zan bincika cikin tarkacina mu ga ko za a samu. Kawai haka na ce da shi, amma na san na ɗauke shi. Sai na je gida sai na ɗauko shi, kuma da gaske sawanni na san na taki gaskiya, sai na ɗauko shi dan a zo a sa aji, dan gudun kada a je tunda wani abu ya biyo ba, wani ya je ya ɓoye shi ko a jirkita abin, shi sa na riƙe, sai wanda na yi shi na bayar. Wallahi tsautsayi, ran da na kawo ɗin washe gari, kaga nan cikin aljihuna, yana nan aljihuna, a nan ofishina, na yi haka zan zauna, sai na zauna a kansa. Ka san kuma CD yadda yake, sai kare. Kuma in ya karye ba a juna shi, ya gama, ya tashi daga aiki. Shi kuma shugabana na lokacin yana jira, na ce zan kawo masa, har waya mun yi da shi. Ya gaji, ya gaji, ya zo ya ce, ya zo ya samu ma ofis, ina abin da nake jiran ka ne ka kawo? Sai na ce da shi wallahi ban nuna masa gida na kai shi ba, na nuna na je na ɗauko shi ne a library inda ake tara kundin abe, dan zai zama laifin ɗau abin kai gida, amma ni na yi ne dan kariya ta a lokacin.
Ajiyewa.
Sai na ce kaga na ɗauko shi, amma kaga yadda yake na same shi. Ai yana gani sai faɗa, ya ce a to da wani abu karya shi kuka yi da gayya.
To fa.
To sai ya daɗa zargin to da wani abu. Kaga wancan yana zargin muna da masaniya wani abu, duk fa mun san me yake faruwa ba. To ƙarshe da ya ce da ni to yanzu abin da yake faruwa, kaga ina taimaka haka, in ji shi wannan shugaban na, kwamishinan 'yan sanda ne ya turo a kama ka, an kai ƙarar ka Bompai ofishin kwamishinan 'yan sanda.
To.
Shi wannan mutum da kuka yi magana a kansa ya kwanta a asibitin Malam Aminu Kano ya wajen wata 6 yana jinya. Kuma wasu ne ya zo zai shiga gidansa da magariba, suka zo suka buɗe masa wuta, suka kai maharbi. Allah ya taimaka dai aka kwashe shi, aka kai shi, aka ci rayuwarsa, aka cire harsasan da ke ciki. Saboda haka akwai waɗanda yana da magauta da suke so su halaka shi. So da yayi wannan abin da ya gaya muku, daga baya sai ya yi tunani cewar da ya barwa Allah, amma anya ba magauta abokan kasuwa ba ne suka so su halaka shi, Allah ya tsallakar da shi, yanzu kuma aka bullo ta nan.
Suka shiryo abu.
Domin wannan abu yadda in ya shafi ana yi barazana kasuwarsa za ta yi ƙasa, watakila ma a la'anci shi, a ta tsine masa albarka. Ta yiwuwa ma wani rikici ya biyo baya, Allah dai ya kare. Sai ce to kwamishinan 'yan sanda ne ya ce ya kai ƙara Bompai, saboda in an matsa ka sai ka fito da kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano ne na wannan lokaci. Shi kuma kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano na wannan lokacin, ga kujera ta ga tasa a jami'a, tare muka gama, abokina ne.
To fa.
Saboda haka shi kuma da ya zo sai ya je ya samu shugabana ya ce to ga abin da aka turo, wani aiki ne mai wahala. Ogansa ya turo ya kama abokinsa, amininsa.
To fa.
Amma bai sani.
Tsaka mai wuya kenan.
To ya biyo ta wajen shugabana, shine da aka kira ni ake wannan. To ƙarshe dai shi shugabana shi ya san me ya gaya musu, aka koma. Ni dai ban ma ido huɗu da shi ba. Sai aka zo ana nan, ana nan, ana nan, Allah cikin ikon ran nan sai na tuna, sai muke juya magana da wani shugaba, darakta ne a nan gida a sama, wanda a lokacin aka ya turo wannan mutumin guna. Ake juya magana da shi, sai na ce, ah, ai ko yallaɓai, lokacin da mutumin nan, ni wallahi ban san shi ba, na san shi zan ki nuna muku shi, zan iya gaya muku shi. Amma na iya tunawa lokacin da ya zo guna ya ce kai ka turo shi guna. Sai ce au, sai ce ƙwarai na tuna, ai wane ne. Sai ce to shikenan. Daga nan ya gaya shugaban gidan gaba ɗaya, to ni dai ban san yadda aka yi ba, sun kama mutumin nan, mai ci zai je ya ƙari bayaninsa, in ya san mutanen can wani makici aka haɗa shi. To kaga wannan shine ƙalubalen da tsinci kai babba wanda ba zan manta da shi ba a aikin jarida.
To, masu kallon mu, kar ku manta shirin 'Yar Cikin Gida kuke kallo, wanda muke tattaunawa da 'yan jarida waɗanda suke da alaƙa da aikin jarida ko kuma ma'aikatan kafafen yaɗa labarai. Bari mu karɓi saƙon talla mu dawo. Jama'a, assalamu alaikum. Ga sabbin jadawalin shirye-shiryen mujallar Matashiya. Labarai da rahotanni zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin, Talata, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Za mu ke kawo muku takaitattun labarai a shafinmu na Facebook mai suna Mujallar Matashiya, yayin da shirin Abokin Tafiya zai ke zuwar muku 16 ga kowane wata. Shirin Zamantakewar Ma'aurata zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin da misalin ƙarfe 10 na dare. Sai shirin ku mai farin jini na 'Yar Cikin Gida da muke tattaunawa da 'yan jarida da waɗanda suke da alaƙa da aikin jarida. Za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Talata da misalin ƙarfe 10 na dare. Yayin da shirin Ana Yi da Kai, wanda ke taɓa dukkanin ɓangarorin da suka shafi al'umma baki ɗaya, za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Laraba da misalin ƙarfe 9 na dare. Shirin Rabin Ilimi da kuke aiko da tambayoyinku waɗanda suka shafi addinin Musulunci da rayuwa zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Alhamis da misalin ƙarfe 9 na dare. Shirin Sirrin Ma'aurata za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Juma'a da misalin ƙarfe 8 na dare. Shirin Ku Matso Mu Tattauna wanda muke kawo muku shi kai tsaye za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Juma'a da misalin ƙarfe 9 zuwa 10 na dare. Shirin Dandalin Kannywood wanda muke leƙawa masana'antar shirya fina-finai za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Asabar da misalin ƙarfe 8 na dare. Shirin Ciki da Gaskiya da muke tattaunawa da 'yan siyasa za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Lahadi da misalin ƙarfe 8 na dare. Ku kasance da Mujallar Matashiya a dukkanin shafukan sadarwa kamar YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, Facebook Mujallar Matashiya, har ma da Twitter @MMatashiya. Domin karanta labarai da rahotanni za ku iya ziyartar dandalinmu na yanar gizo matashiya.com. Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya.
Why, thank you.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Muna tattaunawa da Alhaji Ibrahim a wato Adamu Ibrahim Dabo Dawakin Tofa, shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyo Kano a wannan jiha ta Kano. Shirin 'Yar Cikin Gida kenan kun ji, wato ɗan jarida ne wanda ya ɗauki tsawon shekaru 20 yana gudanar da wannan aiki. Idan muka kalli ɓangare na wato yanayin aikin jarida a wancan da kuma yanayin aikin jarida a yanzu, wato ga wani misali da ka bayar a kan ƙalubalen da ka fuskanta na ka samu labari amma baka yi shi ba sai da ka samar da wato daidaito na kowane ɓangare, a bawa kowa haƙƙinsa, wanda dama wannan yana daga cikin rukunai na aikin. Yanayi na yanzu zaka ga akwai 'yan jaridu da dama waɗanda suke, waɗansu sun samu, ba mamaki waɗansu suna da ƙwarewa ta aikin, waɗansu suna da ƙaranci na ƙwarewa ta aikin ko ƙaranci na fahimta akan aikin. Zaka ga irin wannan yakan ɗan samu, akan ɗan samu matsala a irin wannan. Ya zaka kwatanta bambancin aikin jarida a da tsawon shekaru 20 da ka fara da kuma zuwa wannan lokaci da muke kai yanzu?
To Malam Abubakar, wannan magana taka ta ƙarshe da ita zan fara, da kace a shekaru 20. Dan ni ina kallon har yanzu aikin jarida mun zo shi kamar mu 'yan baya-baya ne.
Eh, ai a misali shekaru 20 za a samu canji.
amma a 20 ɗin A ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa. To kaga yanzu nake maka magana, wannan labarin da na baka ɗazu na CD da ya kare, ai magana nake ta shekara kamar 11, 12 baya. A yanzu kusan an daina ma amfani da CD. To kafin shi kuma CD ɗin, cassette ake amfani da shi. Kafin CD ya kafin cassette, gramophone, wannan faifan na ake amfani da shi, ko kuma in ce akwai wani abu da muke kira reel, wani irin cassette haka mai igiya da ake ji a juya a kaɗa. Ni na tadda shi a nan gidan rediyon jihar Kano. To amma dai abin da na fara tarawa aikin jarida lokacin na fara mafi ƙarfi, wannan reel ɗin, faifai da ake kaɗawa haka da wani hanji irin na cassette, sai kuma shi cassette ɗin kankin kansa. Shi na fara, wanda idan ka zo za ka yi karatu sai ka yi rehearsal sosai saboda ka taƙaita tuntuɓe. Saboda in baka taƙaita tuntuɓe ba, sai an yi ana ta koma, ana koma, ana ta waye. Wani lokacin ma sai an yanke gun da reza a jona wajen editing. To amma in ka iya karatun ka furfur furfur za ka yi ka gama. Shi kansa studio manager wanda yake naɗar bayanan naka, in ka shiga ɗakin naɗar bayanai, zai samu aikin cikin sauƙi. To ta nan muka fara. Amma yau an wayi gari, kuma duk abin da za ka yi a wancan sai ka shiga studio, ɗakin naɗar bayanai. Amma yau an wayi gari, za ka zo a wayarka kana wata uwa duniya, za ka yi magana, za a wayar za ka yi editing, za ka gyara, za ka haɗa, za ka tura wata uwa duniya.
Yanzu misali matashiya, duk duniya za a gani. Ba ma wai a ji ba, a gani.
Madalla, to ka gani, to kaga wannan shine ɗaya daga cikin bambancin aikin jarida a wancan lokaci da yanzu kenan. Kaga ɗaya kenan wannan mutum. Na biyu, lokacin da na fara aikin jarida, da na zo ina nan ina aikin Taska, kamar yadda na baka labari a baya, shirin nan na Taska mai gagarumi mai farin jini. Sai wani shugaba da aka kawo shi nan gidan, Allah ya ji kansa da rahama, sai ya tura ni fadar gwamnatin jiha a matsayin mai ɗauko rahoto, ofishin mataimakin gwamna, a Magaji, Injiniya Magaji Abdullahi, shi ma Allah ya ji kansa, ya rasu. Shekara ta 4. To idan na je na ɗauko labari ko muka fita ko Legas ko wani gu, in ina da labari, duk kwanakin da za mu yi a wannan lokaci, sai mun dawo nan Kano nake kawo labari na, ko kuma in bogo waya ina faɗa ana rubutawa. Amma yanzu kamar yadda na gaya maka, ko daga ina nake magana zan yi kawai in turo ta, za ta sauka inda za mu sauke. Kaji ɗaya kenan. To ba ma mun tafi wata uwa duniya ba, muna nan gidan gwamnatin Kano, in na rubuta labari, tunda tsarin wannan aikin baka da lokacin kanka, ko ba Asabar ba Lahadi, ko yaushe ne kana gidan gwamnati aiki ne. Saboda haka kuna gama wannan aikin, za a ce ga baki kaza, ko za a je gu kaza, ko nan kuma labari yana jiran ka. To a wannan lokaci, shekara 10 kamar 11, 12 baya, shi ma sai dai in rubuta labarin, in samu ɗan acaɓa, in fito bakin gate, in ba shi naira 20 ko 50 ce, ya danganta dai, in ce da Allah ya kawo gidan rediyon Kano gate, ya ba mai gadi a kai ɗakin labarai. Ka je yadda ake kawo labarin. Amma yanzu zancen da nake maka, akwai wanda yake abokin aikin mu, reporter na mai kawo, yana can yake turo labaran, muna nan mu gani masauki, ko murya ko a rubuce. Abu na uku, ina nan sai aka zo aka tura ni a Jamus, ƙasar Jamus, sashen Hausa na Rediyo Deutsche Welle. Na zauna a Jamus, na yi wannan aiki. Da na je, ran da na fara sauka, ni sai na ɗauka kawai ka tura yau, wataƙila za ka ɗauka na baƙo sabo, za ka ɗau 'yan kwanaki kafin ka fara aiki. Ai ina zuwa sai na ga sunana a cikin jadawalin aiki, roster. Sai aka ce amma za a bani horo. To horon da na duba na ɗauka horo ne na sati 1 ko sati 2 ko ma wata. Ka san na kwana nawa ne?
A'a.
Wuni ɗaya. Muka je aka bani horo. Kuma lokacin da zan tafi ba a ce na iya kwamfuta ba ko ban iya ba.
Eh, ba ruwansu.
Amma su a wajensu ashe kawai in ka je nan ka san kwamfuta. Ni kuma lokacin da na nan ban yi karatun kwamfuta ba. Amma Allah ya kaddara yau da gobe da kwamfuta ta dan fara zuwa, na dan nakalci al'amura. Ina ma da kwamfuta personal irin wannan ta dora a cinya da ake cewa laptop. Ina da ita. To da na je kawai sai aka bani kwamfuta inda za a bani horon, ko masu ba da horon Jamusawa ne. Su ba sa Hausa, ni kuma ba na jin Jamusanci. Sai dai dan Turanci suna yi, wannan ina ji. To kaji ƙalubale sai na tadda shi a nan. Sai na tuna kuma yadda na baro aiki a nan.
Mu a nan muna ci da ƙarfi a lokacin muna yi da kaset, muna da waye da sauransu. Can sai na tadda ashe kawai aiki ne da kwamfuta, ga yadda za a gyara muryarka, ga yadda in kai kuskure za a gyara, a yi editing, cool edit da ake magana. To a nan na fara ganin sa. Saboda haka sai na gane ashe mu kawai a nan ba ma aikin jarida muke ba, ga inda aikin yake ta fuskar sauƙi, nan wahala ake ci.
Nan wahala.
Eh. Saboda haka na je na rungumi wani abin, kafin ka ci kankanin lokaci a wuni ɗaya na gama, washe gari na fara aiki. Kuma da na fara aiki na Allah cikin ikonsa, muna yin taro a kullum sau biyu, abin da muke kira a aikin jarida editorial meeting. To sau biyu muke kullum, mu yi da safe, mu yi da azahar. Na safen muna dubayya ne a shirye-shiryenmu da suka gudana a daren jiya da zuwa da na safen yau.
A daren da yamma. Eh, wato daga ƙarfe azahar ɗin zuwa dare.
Yawwa, shi kuma idan muka zauna a azahar, to da safen za mu shirya abin da za mu yi har zuwa azahar. To azahar din an fito, da yake awa 1 Deutsche Welle suke da shirin su na rana, to in an fito za mu zo mu sake zama dukkanin waɗanda suke aiki, mu sake baje abin da aka yi a baya, ina aka yi kuskure, ina aka yi ba daidai ba. Sannan mu shirya abin da zai fita ƙarfe 7 na magariba da wanda zai fita gobe da safe. To ni a cikin irin waɗanda ba su daɗe da zuwa ba, sai aka muna kiran wani abu da ake kira air check. Kawai sai a zo a irin meeting ɗin duk Laraba, a cikin ranakun Laraba ana ware ta, sai a ce ɗauko aikin Abubakar, gabatarwar da yi, abu kaza da yi, a ɗauko a zo a saka. Nan muna ce postmortem dai da sauransu. A saurari abin, kowa ya faɗi albarkacin bakinsa, mai suka ya suka, mai yaba ya yaba, ba ta ƙiyayya ba, ta gyaran aiki. Ina gaya maka wallahi da aka yi gaba ɗaya panel ɗin, ko mu gaba ɗaya da muke aiki da shugaban sashen Hausa Thomas Mosh Bajamushi, babu wanda ya ce ga wata makusa ko suka. Kuma a lokacin na tabbatar maka da ban wata 3 a garin. Kuma suka bani, kuma ana rubuta rahoto a bayar akan kowa, aka ba da rahoto cewar an ɗau shekaru a wannan lokaci ba a samu ma'aikacin da ya zo cikin ƙanƙanin lokaci wata 3 ya yi aka yi dan kamar jarrabawa ce, aka duba kuma aka ce excellent ba iri. To kaji yadda kamar yadda kai magana irin bambance-bambancen yauwa.
Bambanci tsakanin aiki a wancan lokaci da yanzu.
Amma nan ɗin in ka zo kana ta faman mutane, kana taro su ma a zamanin yanzu, cewa su zo su saurara, su fahimci aikin. Shi kansa irin wannan meeting ɗin da ake na duba aiki, editorial meeting, kai ta fama da mutane ba za su zo ba. Yawa, kuma aikin nan ba naka kaɗai ba ne, kuma shi aikin jarida teamwork ne. Ma'ana haɗaka ne, mutum ɗaya baya aikin jarida, sai an haɗu, mai miƙo takarda ko mai bugawa ko mai fassara ko mai edita, saboda abu ne zaka gaya duniya. Profesa zai ji ka, gwamna zai ji ka, duk ilimin ka da yake akwai wanda ya fi ka ilimi a zai ji ka. Kasu shi ɗan jarida mutum ne wanda a aikin jarida ya kamata a ce ka san wani abu akan kowane abu.
Kamar yadda ake cewa master of all.
Yawwa, to kai ɗan jarida so ake ka san wani abu akan kowane abu, ba wai ka san komai akan komai ba.
Komai ba,
A ka ɗan san wani abu akan kowane abu. You should know something about everything, shine aikin jarida. Domin za ka ga shi yasa ga ma'aikatan jarida suke zama irin analyst ɗin nan, masu analysis, masu sharhi. Saboda yau ka yi aiki can, ka yi tattauna da professor na engineer aikin gini, can ka yi da na aikin gona, gata ka yi da lauya, jibi ka yi da ɗan siyasa. To wannan mu'amalar takan baka tarin ilimin da za ka san wani abu a siyasa, ka san wani abu a aikin gona, ka san wani abu a aikin lauyanci.
Duk inda aka taɓa kana nan.
To yauwa, to shi ɗan jarida shi yasa ake mamakin sa, duk ran da ya haɗu da wani zai masa tambayoyi, sai a dinga mamaki, a ji kana tambaya kamar ka san abu.
Ya aka yi san wannan ka san.
To duk ɗan jaridar da ya san kansa, ya san me yake, ya kamata ya san waɗannan abubuwa. Ya kamata ya nakalci aikin, ya kamata ya san, ya zama mai bincike da mai bibiya da mai sanin me yake faruwa a muhallinsa, ƙauyensa, garinsa, ƙasarsa da duniya. In baya haka ba zai samu ci gaba ba, ba zai san me duniya take ciki ba. Sannan kuma ba lalaci, sai ka dage. In dai kai ƙoƙari ka san aikin jarida, ka gagari kowa, ka san aikin, ka kai matsayin da duk abin nan ɗin mutum sai dai wani, amma ba zai ce wane bai san aikin ba. To idan ka kai wannan matsayin, to in Allah so ya yarda ka dinga ganin ci gaba, ɗaukaka a kan aikin jarida kenan. Kuma ko inda kake ba aikin an ƙi ka, wani gu zai ɗauke ka, zai neme ka. To wannan shine. Amma gaskiyar magana yanzu a zamani na yanzu ba aikin ba ne a zakatan mafi yawa, a'a, albashi ne, me za a samu shine aka fi tunani, ba aikin ba.
A da kuma fa?
A gaskiyar magana a da ba magana ake ta me za a samu ba, ko a lokacin da na fara aiki, saboda ni gaskiya in ma wasu na da shi, ko a lokacin ni dai yadda na san da na fara aiki, Daga Dawakin Tofa nake zuwa Rediyo Kano, ƙauyenmu. Kuma a lokacin na yi sabon aure. Kuma ina gaya maka na ma ɗau hutu. Amma sai aka ce zan dinga zuwa daren Litinin da safe. Ba ni da babur, ba ni da keke, ba ni da mota. Kuma ni zan zo in karanta labaran 7:30 na safe. Kuma daga Dawakin Tofa zan zo.
Kuma ba a nan da aka kwana ba.
Kuma ba a nan zan kwana ba. Ko ruwa ko ɗari ko sanyi, kuma wallahi haka ne shekara nawa na yi, kuma wallahi ban taɓa makara ba. Ko ban taɓa zuwa da abin hawa nawa ba. Ka san me nake? Wallahi daga sallar asuba, inda na san ina da aiki gobe, na zo babban masallacin garinmu dab da gidan hakimi, a nan nake sallar asuba. Ina sallar asuba, akwai wata mota ta farko take fara fita daga gari, ana ce da ita mu a can ƙauye motar 'yan kifi. Ita ce take fara fito da ma zuwa su ɗauko kifi da ma zuwa su ɗauko kayan gwari. Shine kana wayewa gari na waya a gari sai ga wani har ya je ana yanka kifi an dawo daga Kano. To ita nake bi. Duk an fito daga sallah sauri nake kan ma makara, saboda nan da nan ake cika ta. Da masu ɗauko nama irin abato na sai in faɗo ta. Saboda haka idan na zo sai in sauka a 'yan kura, sai in hau wata, zan samu mota, gari ya fara sha, sai in zo. Nakan shiga gidan rediyon Kano a Dawakin Tofa na kwana, zan labarai 7:30, amma wallahi a lokacin nan a nan nake ƙarasa jin BBC ne take zuwa 6:30 ne ko VOA. Wannan duk BBC ita ce take zuwa ƙarfe Yawwa, sannan VOA 6:30 zuwa 7 Ko?
BBC. 6 zuwa 6:30. bakwai.
To ina tabbatar maka ko BBC ko VOA yawanci a nan nake ƙarasa jin su. Kuma ba a Kano na kwana ko ban da abin hawa. Kuma in zo in ɗauki labaran. In bi shi in karanta, in yi rehearsal. Sannan wanda zan gyara in an bani update, abin da ake kira wani sabon labari ya shigo, editor ya ban min shi, in fassara shi. In shiga 7:30 in karanta. Kuma in na gama sannan in jira a zo a bani labaran 10 na safe, muna yin labarai wanda ya zama kamar 12. Sannan shi ma in fassara shi, na gama aiki na kenan.
To, yanzu misali idan muka ce shawarwari da zaka ba wa 'yan jarida, saboda dai lokaci, wannan lokaci, wani shawarwari zaka ba wa 'yan jarida waɗanda suka shigo irin mu misali na 'yan kwanan nan ko 'yan yau da kuma waɗanda suke ƙoƙarin shigowa a nan gaba?
To wallahi shawarar a dunƙule guda ɗaya ce, kamar yadda na faɗa maka. Ba ma kuma aikin jarida ba, duk abin da ka shiga za ka yi shi, ka shiga da karsashinka na cewar abin nan ka shiga sai ka san shi. Sai ka san shi. A kaɗa a raya sai ka san shi. Saninsa kuma shine duk wanda ya san aikin bi shi na niƙa shi. Ba girman kai, ba kai ka san abin. Lokacin da na zo gidan rediyon Kano, ba zan manta ba, akwai mutum biyu suna nan ina gansa girma har yanzu, suka kira suka zaunar da ni. Yanzu ba sa nan, duk sun yi ritaya. Suka ce, "Adamu," na ce, "Na'am." Ɗaya ya ce da ni, "Ka zauna, ka nutsu, ka zo da digiri." Don a lokacin a sashen labarai gaba ɗaya ina jin mutum ɗaya ko biyu ne, mutum biyu ne masu digiri a wannan lokaci.
Masu digiri.
A wannan lokaci ina jin mutum biyu ne kaf sashen labarai. Sai aka ce, "To ka zo da digiri, to a je digirinka, karatunka na jami'a. Kar ka ɗauka ka zo tarin ilimin aikin jarida."
To, daban. Daban. Za ka zo ka fara sabon.
Bi ko me ga wanda ka ga yana share mana gun nan ne, ka bi shi ka san aiki. Haka ya bani shawara, kuma wannan ɗin na ɗauka, na kuma riƙe, kuma na ga nasarar abin. Na biyu shi ma ya kira ni, shi kuma ya ce, "Ka ga wajen nan akwai irin siyasa ta ƙasa, ma'ana a manyan shugabanni akwai wanda shi tare da wane yake ko sun fi shiri da wane. Kai girmama kowa, kowa naka ne, kowa runguma shi." To waɗannan abubuwa biyan su na riƙe kuma ne nasara. A lokacin ba za ka ce ni na wane ba ne ba na wane ba ne, kowa hulɗa nake da shi a shugabanni na, kuma ina girmama su ba raini. Na biyu kuma na bi kawai sai na san aikin. Na aje wancan batun kwali na da digiri, aikin nake so in sani. Kuma haka na yi, kuma alhamdulillah. Domin ina gaya maka cikin ƙanƙanin lokaci ban shekara ba aka tura ni kwas Lagos. A lokacin da aka tada ƙura, ya aka yi aka tura ni Lagos kwas? Saboda a doka aikin gwamnati baka sai ka shekara an ɗauke ka aiki ake abin nan da ake cewa tabbatarwa, confirmation. To kuma a doka aiki in ba a yi confirming ɗinka ba, saboda ai a gwaji kake, za a iya cewa an sallame ka, ba a gamsu da aikin ka ba. To ya gwamnati za ta kashe kuɗi ta tura ka kwas? To ba a turawa sai an confirming ɗinka, an tabbatar da kai ka zama cikakken ma'aikaci. To amma ni sai aka tura ni. Amma hukumar zartarwa ta gidan rediyo a wannan lokaci, daraktoci sun zauna ne, sai aka ce yaron nan Mu cicciɓe shi, mu ƙara ma ƙwarin gwiwa. Akwai abin da zai iya zama nan gaba. Ya shigo da basira aikin nan. Daga baya ake tsegunta min abin da ya faru kenan. Sai aka karya, aka ce to ai ga doka, aka ce ku aje dokar nan, ku cicciɓe yaron nan. Na zo na tafi Lagos, na je na yi course akan sanin muhimman abubuwan aikin jarida, ana kiran course ɗin Basic Journalism Course a rediyon tarayya ta ƙasa da ke Lagos a Shogunle. Sai da ne wata 2 sati 8 muna wannan. Na dawo, aka zo aka sake mai da ni, na sake yin intermediate in journalism course. Dama mataki uku ne, sannan akwai advanced course wanda daga baya ake zuwa. Duk na yi shi. Na kuma dawo, aka zo aka ce to ka tafi ƙasar Saudi Arabia ka dinga aiko mana da rahoton. Na je na yi, na dawo, aka zo aka ce za a yi zaɓen shugaban ƙasa a jamhuriyar Nijar. Tandja Mamadou ko masa ta biyu, ka je can Niamey, Yamai, ka dinga aiko mana da rahoton. Shi ma na tafi na je na aiko. Sannan daga baya shine wanda na gaya ma kuma aka zo aka tura da ƙasar Jamus, da suka turo suna neman ma'aikaci shi ma. Shugaba na kira ni jikin mota ya ce da ni, idan mun tura ka Jamus za ka je? Ga ka kana don lokacin shekara ta 35. Sai na ce eh, me zai hana? Ka je kai shawara. Na ce a ba wata shawara, ai aiki ne, zan je. Aka ce to gaskiya an turo mu ba da mutum mai digiri, mai kaza, mai kaza, mai kaza, amma mun zauna mu hukumar zartarwa gudanarwa gidan rediyo, shugabannin sassa, daraktoci kenan, wanda yanzu na ɗaya daga ciki cikin hukuncin Allah bayan shekara 20 wanda ake hukunci zama a ni kuma yau na kasance ina cikin wanda sai to Su suka zarta, suka ce yaron nan wane za ku ɗauko.
Kana cikin waɗanda za a zauna a zartas.
A lokacin muna da masu digirin da yawa da komai, amma Allah ya kaddara ni zan je, kuma na je ne. To saboda haka abin kaga me ya kawo haka? Sanin aikin. Ai ban san kowa ba. Daga ƙauyenmu na zo, inda ban san aikin ba, ba za a yi min haka ba. Amma da na san aikin, na kuma zauna da shugabanni lafiya, dan akwai zama da shugabanni lafiya sai ka Girmama na gaba, wanda shine sirri.
Wato girmama na gaba.
Mutum ko shedan ne za ka ba shi girmansa, za ka ci shi da yaki. Kuma akwai wani abu da kullum watakila shi aka kalla duka. Wasu malamanmu suna biya mana karatu, ba lallai zama daidai ga kowa ba, cewar haƙƙi na mai shi, alfarma ta masoyi ce. In kana shugaba, haƙƙin ka ba shi, amma in kuma wani abu ne ya zo na alfarma, to ta masoyi ce. Ma'ana masoyi kuma ya danganta wanda ya riƙe aiki da kyau, wanda ya san aikin, ko ka gane, ko yake yana nuna maka ƙauna, ƙauna amma ba ta cutarwa ba. To sai ka in alfarma fa ta zo, amma in haƙƙi ne ba shi. To wataƙila shugabanni a lokacin sun kalli misali aikin. To sau haka wani abu kuma ya zo, sai aka kalli aikin, aka kalli wataƙila alfarmar, sai aka haɗa. Domin ko da ka san aikin kuma, idan baka ganin girman shugabanni,
Kaga abun sai a ɗauke.
In baka ganin girman kai, ɗan adam zuciya tana da abin nan, ba kowane ɗan adam ba ne ƙarara ɗin yana da kyau ɗin kamanta, amma ba kowane ɗan adam ba ne zai san wani ya san aiki amma baya tare da ni ko baya ƙaunata, ƙarara na sani.
Tana da rauni.
Ga kuma wani ya san aiki amma kuma ba ni da matsala da shi. To ai zai wuya kuma an ce kai ne zaka yanke hukunci.
To kaga ai zai yanke hukunci akan wanda yake ƙaunarsa.
To kaga sirrin kenan a aiki. Yawwa, so ka riƙe gaskiya, ka girmama shugabanni, ka san aiki, wallahi ka wuce wa in ka san waɗannan abubuwa.
To muna godiya sosai, ka ci an ɗauki tsawon lokaci dai ana wannan shiri, duk da dai maganganu ne masu muhimmanci a wannan shiri na 'Yar Cikin Gida. Muna godiya da fatan Allah ya saka da alkai. A wannan lokaci za ka yi sallama ga masu kallonmu. Lokaci nan gaba ba mamaki za mu ƙara zagayowa, saboda na san akwai abubuwan faɗa sosai a bakinka.
Akwai kan gaskiya, inda lokacin kun ce takaitacce ne.
Lokacin Takaitacce ne.
Ko ƙalubalen ma ai akwai su da yawa, na ɗauko wani ɗaya daga ciki ne.
wani guda daga ciki. Na'am. To za ka yi sallama ga masu kallon mu.
Eh, saboda duk gwagwarmayar da aka yi.
Lokaci nan gaba za mu ƙara zagayowa domin ɗorawa a cikin shirin insha Allah.
To Babu laifi Malam Abubakar, ina matuƙar godiya da ga masu kallon mu da sauraron mu da kuma wannan hukumar wannan talabijin taka da aka duba aka ga cewa na kai matsayin da na cancanci a zo a tattauna da ni, watakila a ƙare da wani abu da za a ƙarar da wasu 'yan bayan mu. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya sa mu yi amfani da shi da waɗanda suka kalle mu da suke aikin jarida, kuma abin da muka yi na kuskure, ɗan adam ne mu, 'yan adam ne, sai a yi mana a kalli ajizanci, a yi mana afuwa. Na gode ƙwarai da gaske.
To muna godiya sosai. A madadin Alhaji Adamu Dabo ko Adamu Ibrahim Dabo Dawakin Tofa, shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Kano, ɗan jarida ne wanda ya gwagwarmaya tsawon shekaru 20 a cikin wannan aiki.
A cikin wannan shiri na 'Yar Cikin Gida muka tattauna da shi a wannan rana. Akwai yiwuwar nan gaba insha Allahu za mu ƙara zagayowa, saboda kun ga da yadda yake ta bayani ina ta datse shi. A madadin sa da waɗanda suka sada mu da ku, Ahmad Murtala Ibrahim da Yahaya Bala Fage, suna na Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu haɗa wani makon idan Allah ya kai mu. Assalamu.